Abin da mutum ya kamata ya shina game da Lailatul Qadr abubuwa ne guda shida. Na farko shine Allah ya kira shi dare, kaga ba da rana yake zuwa ba kenan. Shi kuma ta'arifin dare yana farawa ne daga faɗuwar rana. Kenan Lailatul Qadr yana farawa ne daga magariba ya ƙare kafin a yi sallar asuba. Sallar asuba ba a cikin daren Lailatul Qadr ake yin ta ba. Domin Allah ya ce salamun hiya hatta matsala alfajiri. Kagan alfajir ya keto, daren Lailatul Qadr ya ƙare. Kenan kaga sallah biyu ake a cikin daren Lailatul Qadr, magariba da isha. Su suke shigowa cikin Lailatul Qadri. Washe gari Lailatul Qadr kuma shine za a yi sallah asuba. Kenan dare ne, awannin dare su ne Lailatul Qadr. Shi yasa Allah ya kira shi Lailatul, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Waɗannan ayoyi guda biyu sun tabbatar mana da cewa dare ne mai albarka, kuma dare ne wanda wato aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan abu na biyu da ya kamata mu sani game da Lailatul Qadr shine falalar da ke ciki, khairun min alfi shahr. Wato ya fi shekara 83 da wata 6. Mutum ba zai yi ibada ko ya samu lada ba idan ya kauce ma Lailatul Qadr sai ya yi shekara 83 da wata 6. Sannan zai kamo wanda Allah ya ɗauki ibadarsa ko ya karɓi ibadarsa a Lailatul Qadr. To na abu na biyu kenan. Abu na uku shine daren Lailatul Qadr ana samun sa ne a cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ma kuma a goman ƙarshe. A goman ƙarshe ɗin ma a cikin mara. Abin da ake kira mara, daren 21, 21, 23, 25, 27 da 29. A waɗannan kwanakin guda biyar a nan ne ake sa ran dacewa da daren Lailatul Qadri. Zai iya zama a 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Wannan shine matsala ta uku. Matsala ta huɗu shine yana canzawa ne. Lailatul Qadr yana canzawa, falala tana canzawa daga wata shekara zuwa wata shekara ko daga wani lokacin zuwa wani lokacin. Za a iya dacewa da shi a 21, wata shekara a dace 23, wata shekara a dace 25, wata shekara a dace 27, wata shekara a dace 29. Saboda haka zai iya faɗo a cikin waɗannan. Sannan abu na huɗu shine daren Lailatul Qadari ba wani nau'in ibada ake so ka ƙirƙira sabo a ciki ba. Idan sadaka kake yi, shi ake son ka ƙara yawanta. Idan sallah ake yi, shine ake son ka ƙara inganta ta. Idan karatun Ƙur'ani ake, shine ake son ka ƙara. Wato ba wani ibada za aka ware musamman cewa wannan ibada ba a yin ta sai a dare. In addu'a kake yi, gashi nan an koya maka addu'a da za ka yi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana yin afuwa, kai min afuwa. Kenan abin da za a yi shine yawaita karatun Qur'ani, yawaita sadaka, yawaita tasbihi, yawaita sallah, yawaita wato abin nan addu'a. Su ake so waɗannan abubuwan guda biyar mutum ya dace da Lailatul Qadr abin da zai yi kenan. Sannan abu na biyar shine Lailatul Qadr bai da wata alama da ake faɗa cewa za a ga gari ya yayi ana hango Ka'aba, ko a ga bishiyoyi duk sun kwanta, ko a ga gidaje duk sun ɓata, in ka tashi da daddare za ka hango Ka'aba. Duk waɗannan ba su ne gaskiya alamomin ba. Ana gane alamar Lailatul Qadari ne a cikin alamomi guda biyu: alama da daddare da kuma alama wayewar gari. Daren Lailatul Qadari in ana zafi to shi ba zai zafi da yawa ba, in ana sanyi shi ba zai sanyi da yawa ba. Kuma daren zaka ji akwai nutsuwa. Wasu na cewa ba za a ji haushin kare ba, babu, ana jin haushin kare. Kadan kada mutum ya ji haushin kare ya ce ba shi ba ne. Kare yana haushi, zakara yana cara, jaki yana haniniya, duka waɗannan ba a ce a Lailatul Qadr ba a samun su. A Lailatul Qadr jaki zai iya haniniya, zai iya kuka, doki zai iya haniniya, jaki zai iya kuka, haka nan kuma zakara zai iya yin cara. Duka waɗannan ba a kore su ba. Sannan an wayi gari za a ga rana ta fito haka darar da ita haka, ba za ka ga ta yi irin shasha ɗin nan ba, za ka ganta haka. Ana gane wasu alamomi da ake gane cewa jiya da Lailatul Qadr ya wuce. Kenan akwai alama na daren, akwai alama na wucewar daren, sai kuma alamar daren. To sannan kuma idan mutum, wato ba waɗannan kwanaki guda 10, kada mutum ya ɗauki kwana ɗaya ya ce ai shine Lailatul Qadr, kamar wanda suke cewa 27 ne, sai kaga sun yi baccin su sai 27 ɗin. To in kuma ya wuce fa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa ka lalibe shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ku nemi Lailatul Qadr a cikin kwanaki 10n ƙarshe. Kamar yadda aka ce mu lalibi wata sa'a ranar Juma'a da ake amsa addu'a, kaga wannan sa'a ɗin ita ma za mu lalibo ta ne ko bayan la'asar ko kuma lokacin da ake sallar Juma'a. To haka nan shi ma daren Lailatul Qadari so ake mutum ya amfani da wannan kwanaki guda 10 domin ta yayiwa daren da ka tsallake ya zama shi ne, ko kuma daren da ka yi bacci ya zama shi ne. Kuma yanzu musamman da ake samun saɓanin ganin wata.
Daga gari zuwa gari. Kaga sai mutum ya tsaya kwanaki 10 nan sannan yake da tabbas a cikin kwanaki 10 nan ɗaya Lailatul Qadari ne. To sannan dacewa da Lailatul Qadari daban, amsa aikinka a cikin Lailatul Qadari kuma daban yake. So idan yau shine Lailatul Qadari amma sai mutum ya kwana yana sabo, ko yau shine Lailatul Qadari sai mutum ya yi ibada ba dan Allah ba, ko ya kirkiri wani abin da ba haka shari'a ta ce ba, kaga ya dace da Lailatul Qadari amma ko bai yi aikin da za a karɓa a Lailatul Qadari ba. To saboda haka ya kamata tun yanzu ya kamata mu fara neman Lailatul Qadari da sadaka da kyauta da kyautata niyya da kusanci da Allah da istighfari da sadaka. Tun yanzu muna roƙon Allah ya sa mu dace, ba sai daren ya zo ba. Sannan kuma Lailatul Qadar ya dace ba duniya kaɗai zaka roƙi Allah ba, kamata ya mutum ya roƙi Allah duniya, ya roƙi Allah lahira.